Ba cuta, kusanci mai tsafta, hulɗa ta mutunta, adala da nagarta, kusanci marakanta, Nijar Najeriya maƙota makusa.
Rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Usaina Abubakar Muhammad Gata daga ƙasar Nijar, daga jihar Maradi, daga ƙasar Mai. An haife ni a Sharkin Hausa a Sabon Gari. Zan da ya takaita zan ce don gaskiya kowane tsuntsu da kukan gidansu. Da kai wani abu yana ci min a akushi, yana ci min zuciya sosai a rayuwata. Saboda shi rashin sani ya fi dare duhu. Ina tunanin Nijar da Najeriya su kaɗai ne sunayen da suka zo kusanci da juna, da kuma mu'amalar mu ita ce ta fi kowane kusanci. Wani bai san yadda Nijar da Najeriya take ba, saboda in auratayya bata haɗa ba, auratayya ma ta haɗa. Saboda in muka duba kamar tushe ne ɗaya, tunda Hausawa ne, mu kaɗai ne Hausawa, su ne Hausawa. Duk dai a cikin yaren duniya shine dai za a ga ya kai kusanci da juna, mu'amalar mu yanda muke da sauransu. Amma wannan abin yana damuna. Akwai wata yarinya yau, Sadiya Ibrahim, ta shigo social tana zagin, tana ma zagin mu gaba ɗaya. Zan ce tana zagin uwayenmu da cin mutunci da cin zarafi, amma ba kawai ita ta fara ba. An daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Saboda duk duniya babu ɗan Najeriya da za ka haɗu da shi bai da wani abokin adawa wanda ya fi ɗan Nijar. Yau ɗan Najeriya ba za ka ji ya samu ɗan Kamaru ba yana zagi, ba za ka ji ya zagi ɗan Chad ba, ba za ka ji ya zagi kowanne jinsi ba banda ɗan Nijar. Daga an yi magana ka ji ya ce ɗan Nijar, mahaukata 'yan Nijar, kaza kaza 'yan Nijar. Gaskiya wannan abin yana damuna, amma ana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Insha Allah mu ba za mu ce komai ba, amma za mu ce yanzu. Wannan yarinyar Sadiya, ina son saƙonki da yake yawo ni ma nawa ya kai miki. Wallahi azim sai kin tantance tsakanin tsakuwa da aya. Sai kin san cewa 'yan Nijar 'yan Nijar ne. Kuma ina son wannan abu ya kasance ba wai ni kaɗai ba ko wani abu. Duk wanda yake kishin ƙasar shi, yake kishin kanshi, saboda gaskiya mu uwayenmu su suke mulkin mu. Kuma alhamdulillah yau 'yan Nijar inda ake zagi, ake ce muke, ake zagin mu mahaukata kaza kaza kaza, in dai wannan haukan ne da Allah ya ɗora mana, haukan mu shine gaskiyar mu, to alhamdulillah. Inda kai wanda ya haka hauka, to Allah Ubangiji ka ƙara ba Nijar zaman lafiya. Mu addu'a muke, Allah ka ƙara ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka ba mu lumana. Mu muna musu addu'a saboda ƴan uwanmu ne kuma uwayenmu ne. Amma ta sani wannan sako ina son ya kai mata. Wallahi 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 ni dai na ɗauki alƙawalin cewa wallahi azim da ka zage ni, da ka zagi Nijar gomma ka zage ni shine kwanciyar hankali. Saboda ni wannan maganganun da na ji ta faɗa gaba ɗaya da jikina ya kama, inda tana kusa na wallahi da sai ta gane kuskurenta. Amma yanzu ma ina son saƙon ya kai mata, wallahi sai ta gane ko wace ce ita. Na rantse da Allah da Annabi, na yi rantsuwan nan ko ka fara ba zan yi ba. Sai na gwada mata cewa ni 'yan Nijar ce, ni akan kaina nake magana, ba na magana akan kowa, ina magana akan kaina ne. Sai na gwada mata cewa ni 'yan Nijar ce. An haife ni a Nijar kuma an haifi uwayena a Nijar. Sai na tabbatar mata da matsiyaciyar ƙasar da suke kira. Wallahi mai arziki ce, saboda ta haifi arziki. Saboda mu muna tunanin duk duniya ba mu da ƙasar da ta fita. Kuma ba ni dai ba ni da ƙasar da nake so sama da Nijar a duniya. Wallahi wallahi Sadiya, sai kin gane shayi ruwa ne. A duk inda take matan nan ido na idanta, don sai ta gane kuskurenta, sai ta gane mummunan kuskure ta yi, kuma zai zama izina daga yanzu akan duk wanda zai zagi Nijar. Saboda mu ba za mu ce wani abu ba. Ɗan Najeriya nan mu mun san muna mu'amala, ana mu'amalanta, ana zamantakewa dai ba abin da bai haɗa ba. Amma babu damar da zaka zauna kan kana cin zarafin mutane, kana cima mutane mutunci, wanda ya maka shi ya maka. Amma wallahi sai mun ɗauki mataki a kanta. Wallahi muna cikin ƙasar Saudiya, to ina tabbatar muku cewa, ina tabbatar miki Sadiya cewa sai dai sanadiyar ki a maida ni Nijar. Ina alfahari yau a maida ni Nijar sanadiyar na ci kutumar ubanki a matsayin ki 'yan Najeriya. Haza wassalam.